Haka wannan zuwan da kai makarantar nan ya burge.
Gaskiya ne.
Kwarai kwa. Kuma zan iya cewa bari dai a fara gwada kan.
To.
Local government ɗin Bayelsa za ka gaya.
Local government Bayelsa ai takwas ne.
To.
Eh, shi ne mafi karanci a Najeriya.
To, da wace da wace?
Daga B ya fara.
To.
Daga Beris, Ekeremor, Kolokuma, Nembe, Ogbia, Sagbama, Sautara Ijaw, sai Yenagoa ƙarshen ta.
To, da Allah ku samu. To. Ba Obiya a ciki?
Na ce Ogbia, ai na ce Ogbia, akwai mana.
Da Allah ku ƙara tafa mu. Ina SS3 su daga hannu. SS2 ne? Ina SS2 din? Su daga hannu mu gani. SS2. Kuka sa alkhairin da zai same ku, ku daga hannu mana. Ina SS2? Ba jarab mu nan ba a jarabawa. Bari in gaya muku gaskiya, mu ko a ajin da ake koyar da electronics din shi kanshi, ba zuwa za a yi mata tsiye kawai a rubuto jarabawa a hargutsa sama da ƙasa a ce sai ka bada ansa ba, ba mu haka. Sai dai abin da aka koya ma lokacin da kake kerawa ko kake configuration ko kake wani programming, a lokacin za a gane ka iya ko baka iya ba. Ba ma ta tsiyan jarabawa nan. Bai wuce da ƙarshe ko dan wani abu in za ku yi, za ku tafi a baku wani dan objectives, shi ma abubuwan duk dan dai kar a ce ba a yi theory ba, amma dai lokacin da ake practical da theory gaba ɗaya ake kwatsa su. So mu nan kar wani ya ji tsoron wani maganar jarabawa. Kusan kowa yana da baiwar da zai ci jarabawar da muke, saboda kowa yana da baiwar da zai gane wannan abin na science, technology, engineering, arts and mathematics. Shi 'yan China suke yi, shi 'yan Japan suke, shi 'yan America suke yi, shi yasa duk suka cika duniya da kirkire-kirkire da kere-kere. Mu nan sai an samu yaro an ce mana daƙiƙi ne, baya gane komai a makaranta, sai mu ce a kawo mana shi. In Allah da in dai ya zo ka haɗa shi da waɗannan su resistor, capacitor, transistor ɗin, sai ga shi ne a gaba a aji. Saboda anan a aikace ake yi, kuma da harshen uwa, da Hausa muke koyarwa. Sannan kuma ba tsayawa za a yi a ga yadda za a yi cuce ka ko ka faɗi ko kar ka gane ba. Malamin ma Allah Allah yake so yake sai ka gane. Haka ake karatu a ƙasashen da suka ci gaba. Da fatan Malam Umar kuma haka kuke naku karatun. Gala ku tafa malaman ku. Waye aka ce ya ce bai taba ganin transistor ba? Bai ma san sunan shi ba ko? Waye mai yin kere-keren? Eh? Kai ne mai kere-kere? To yau gashi riƙe. Sai waye yake kere-keren? Eh? Kai ma kana yi? To kai ma gashi riƙe, ga transistor. Ga abin da general manager ke gaya muku, wanda idan kana so kai fitila mai kawowa, ko akwai LED, wani sa'in har da IC ma ake haɗawa, ko wanda za ta rubuta suna, ta rubuta ko sunan makarantar ku ko Ummul Mu'minin ko. To za a iya yin LEDs da a jera su a sa musu IC, sunan Ummul Mu'minin ya ta wucewa yana dawowa, ko ya dinga disco yana kawowa yana ɗaukewa. You understand? To duk irin waɗannan abubuwan ne idan mutum ya iya tun yana da secondary, sai fara kera abubuwan da zai riƙa iya siyarwa ya koyi sana'a. Kuma wannan ne zai sa bayan lokacin da zaka gama secondary har ka shiga jami'a, ba za ka zamar wa gidanku alaƙaƙai ba. Komai sai an baka kuɗin makaranta, kuɗin mota, kuɗin kwaki, ko ba cin kwaki a makarantar? Day ce ko boarding? Day ce ko? Wa taɓa yin boarding a cikin ku? Ka taɓa boarding ko? Ka ci kwaki? Ka ci kanzo? Ka ci kanzo? Da Allah ku tafa mashi. Allah ya sa dai kana da ƙoƙari, baka ci kanzo haka kawai ba. Eh, wa iya kwamfuta a nan ajin? Eh, wa best computer student a ajin? Kai ne? Ya sunanka? A za ka aika, ku tafa mashi. Sunan babana ne. Za ka aika, sai wa kuma? Eh, amma tafa komai sai dai iya maza. Wace irin makaranta ce wannan, komai iya maza ne kawai suke? Mu fa Ingausa a layin gaba ma na mata ne. A to ai ba alkhairi da yawa zai wuce. A ƙwarai kwa, in dai a wannan duniyar ba, wannan duniyar ba ta ka ja baki kai shiru ba ne. Kwarai kwa, wannan duniyar ta zamanin nan ko in ka ce za ka yi shiru, alkhairi da yawa za su zo su wuce, ba ruwan kowa kuma. Kwarai da gaske.
Ko mace ce, sai ta nuna ga abin da ta iya sannan za a ɗauke ta yi. In scholarship za a bayar, sai an tabbatar kin cika wannan ka'idojin. Akwai wani abu da ake so a ga kin iya sannan za a baki wannan opportunity din. In kika ja baki kika shiru, a ya shikenan, sai dai kiga ana siyan gwalagwalai ana ta sawa. A ƙwarai kuwa. To yaushe ake siyan gwal ki ado? Sai dai ki gani ko ki aro in zaki je biki. Ai ƙwarai da gaske. Wace ce ta iya kwamfuta a cikin mata? Me sunanki? Dala ku tafa mata. Ita ma sunan babata ne da ita. Kai, sunan nan nawa fa akwai albarka. Da mai sunan babana da mai sunan babata su ne best computer student. Ni ma ku tafa mu. Sai dai duk wanda Allah ya sa ya zo ya shigo ajin ko ajinmu na Catch Them Young da ake yi lokacin hutun makaranta, inda kana da gidan zama, za ku iya zuwa nan ku koyi duk abubuwan nan da general manager ya faɗa. Su harkar robotics da electronics da resin art da graphic design da sauransu. Sati 5 ne, kuma baya wuce 50,000 ne ko 60. Za a koyi duk wannan abubuwan a cikin sati 5. In Allah ya taimake ka aka wani hutun ka ƙara dawowa, sai ku shiga level 2 ko level 3. Daga nan sai dai ku ga mutum ya zama programmer, ana ɗaukan shi aiki a kamfanonuwa. Kwanan nan an ɗauki wani daga cikin programmers ɗin a wani kamfani. Na ji allowance ɗinsa wajen 350,000 ne. Yes, of course. Ƙwarai fa. Wannan abu ne mai sauƙi ka koyi programming ko ka koyi wani web design ko application development ko robotics, ka ji allowance ɗinka 500,000. Baka ma shiga jami'a ba, ko kana jami'a baka gama ba. Maimakon iyayenka su dinga taimaka ma da kuɗin man gyaɗa, kai ne ma ta za ka shigo mota ka ce, "Baba fa, ga motarka." Yes. So Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin karatukan da kuke yi. Sannan kuma wayannan iyayen na guda biyu masu iya kwamfutan nan, na ba su scholarship. Eh, na ba su scholarship. Yes. In dai sun an yi hutun makaranta kuma kuna da gidan da za ku zauna a Kano, to a ba su form general manager kafin su tafi. Allah Ubangiji ya kai ku lafiya. Ni ma ɗan Kazaure ne. Eh, ɗan Ringim ne kuma ɗan Kazaure. Ƙwarai kuwa, saboda Kazaure ina jin sati bai fi wata 2 da suka wuce ba ma. Sai da je Kazaure gidan sarki, mun samo mata a can, an ɗaura wa ɗana aure a cikin gidan sarki. Ƙwarai da gaske. Kuma dama ina zuwa, akwai uban gidana a Kazaure. Walin Kazaure, ƙwarai kuwa. Yes, he is my boss. Muna mishi installation na solar da CCTV tun wajen shekara 10 da ta wuce.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dalilin da ya sa muka taho a wannan tafiya, kafin ka zo, injiniya, mun sanarwa da shi general manager cewa wannan ɗaliban da kake gani suna da son su koyi sabon abu a rayuwarsu. To kuma sai muka ga cewa kamar ba zai yiwu a kira Jet Club ya zama a matsayin shi na Jet Club ba, Idan ba mu samu kanmu a wannan gurin ba.
Ɗaliban Jet Club ne nan?
Kwarai da gaske sa.
Dala ku tafa. Ni ma na yi Jet Club a secondary school.
Sa muna ji a jikinmu cewa idan ba mu zo nan gurin ba, kamar mun rasa wani ɓangare.
Jet Club ba ta cika ba kenan.
Kwarai da gaske.
To Allah ku tafa.
Ba mu samu kanmu a matsayin Jet Club ba gaskiya. So wannan shine dalilin da yasa muka ga cewa ya kamata mu duk yanda za a yi mu samu kanmu a nan gurin, ma'ana Engausa Global Technology Hub, wanda hakan zai sa wa waɗannan matasan ƙwarin gwiwa, sannan kuma a wayan musu da kai a harkokin abubuwan zamani. So don haka shi yasa muka ce bari mu kawo ziyara nan, domin Allah ya saka wa general manager, gaskiya ya yi bayanai sosai, kuma na tabbata da yawa daga cikinsu za su tafi, ma'ana za su tafi da wani zeal na cewa ya kamata su zo su yi enrolling kansu a Engausa saboda su amfana da abubuwan da ake koyawa matasa. Kuma Allah ya saka wa shi injiniya da alkhairi, gashi har an ba wa ɗalibanmu scholarship. Akwai Abubakar Musa Ali, akwai kuma Maimuna Sani Iklas, wanda ita dama asali, injiniya, kamar za a ce kwamfuta gado suka yi. Don aka zo in dai, ƙwarai da gaske, aka zo in dai aka ce maybe in ka san, za ka ji ana Mansur Iklas ko Alhaji Sani Iklas. Yawwa, ƙwarai da gaske. To kusan a iyayensu ne sun san wannan ƙwarai da gaske. So don haka akwai wanda muka taho da shi, gashi nan, bismillah, sunan shi Osama Yarima.
Shi ma Abubakar, kai ma a jinin naka kwamfuta take.
Osama Yarima, gashi nan.
Masha Allah.
Dalilin da ya sa muka taho da shi saboda mu ƙara masa ƙwarin gwiwa, gani yake kamar ba zai iya ba a rayuwa.
Zai iya.
Wannan bawan Allah da kake gani, yallaɓai, yana da iyali.
Assalamu alaikum. Malam Usama. Masha Allah. Dan yi bayanin sa, ni ma na san wani abu.
Yana da iyali, kusan yana da yaya kusan bakwai.
Masha Allah.
Bafulatani ne, kuma ɗan garinmu ne, saboda ɗan ƙasar 'yan kwashi ne.
Ni ma Bafulatani ne.
Kwarai da gaske sa. So don haka yana jin kamar shi ba zai iya ba, kuma yana da connection da manyan mutane. Zai kirawo irin su Sanata Barau Jibrin kai tsaye ya ɗaga masa, irin su Wali, irin su kaza, irin su kaza. To amma yana son a rayuwar shi a ce yayi karatu. So abin da ya sa muka gayyato shi makarantar mu don mu gaya wa waɗannan cewa ba wai sai ka shiga aji kake da wata baiwa ba. Akwai baiwa ko da mutum bai shiga aji ba.
Kawai shi aji ƙara feƙe baiwar yake.
Yawa, feƙe baiwa yake ƙara fito da ita sosai. To dalilin haka ne shi mai makarantar mu ya ba shi scholarship na ya zauna ya WAEC da NECO, tunda yana da zeal ɗin da zai yi.
Ya sunan mai makarantar?
Sunan shi Alhaji Bashir Ado Kazaure, wanda retired permanent secretary ne, pension and salary.
Allah ya saka masa.
Kwarai da gaske.
Kuma Allah ya saka muku.
Amin, amin sa. Amin, amin. Amin, amin. To don haka shi yasa muka taho da shi domin ya nuna wa duniya, duk da an yi fira da shi a BBC, Freedom Radio da sauran. Kwarai da gaske an yi fira da shi. So amma wannan ne dalilin da yasa muka ce mu taho da shi, saboda su waɗannan yaran mu nuna musu cewa akwai masu baiwa ko da ba a shiga aji ba. Ko ba haka ba ne ba? Kuma injiniya, mun saurari irin yanda kai ma ka zama kamar wani game changer a duniyar matasa. Mun saurari firar da kai tun daga lokacin da aka kafa wannan gurin, da firar da aka yi da kai a gidajen TVs daban-daban, wanda alhamdulillah babu lokacin da za mu fito da waɗannan abubuwa ɗin, amma mun ji yanda ma'ana ƙaramin tunani yake zuwa sai ya zama babba gaba ɗaya, ko ba haka ba ne ba? To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ga Usama Yarima nan, muna so injiniya dan a gwada shi ko ya yake a taƙaice akan sanin local government da ya yi a Najeriya gaba ɗaya, ko ba komai ya ɗan yi refreshing mind. Na san dai kuna jin yunwa da yawa, to amma dai at least zai ɗan yi refreshing mind. Daga nan kuma sai kuma mu ƙara gaba, don daga nan Freedom Radio muka yi, insha Allah ta'ala.
To,
Kwarai da gaske. Na'am.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Na'am, okay.
Malam Usama Yarima ko?
Eh.
A BBC ina jin na fara ganin ka.
Eh, na kwanan nan na je BBC, an kai ni BBC.
Haka. To na gode Allah da har ne hannu da kai ni.
Oh, na gode. Haruna Tangaza ne ya je gida ya ɗauko ni.
To, masha Allah.
Eh, wallahi.
To kaga bai wannan taka ba za a bar ta haka ban Allah ya.
Eh, haka ne.
Sai ta amfani kan Allah da ta amfani jama'a na Kazaure, a Kazaure kake?
Ƙaramar kuma 'Yan Kwashi, Emirate.
Eh, 'Yan Kwashi ko?
Eh.
To sai ta amfani Emirate ɗin Kazaure da ta Ringim da ta Jigawa da ta Dutse da ta Hadeja Da ta Gumel ko da sauran Emirates gaba ɗaya na Najeriya insha Allah.
Gumel. Haka ne gaskiya.
Haka wannan zuwan da kai makarantar nan ya burge.
Gaskiya ne.
Kwarai kwa. Kuma Zan iya cewa bari dai a fara gwada kan.
To.
Local government ɗin Bayelsa za ka gaya.
Local government Bayelsa ai takwas ne.
To.
Eh, shi ne mafi ƙaranci a Najeriya.
To, da wace da wace?
Daga B ya fara.
To.
Daga Beris, Ekeremor, Kolokuma, Nimbi, Ogobia, Sagabama, Sautara Ijaw, sai Yenagoa ƙarshenta.
To, da Allah ku samu. To. Ba Obiya a ciki?
Na ce Ogobia, ai na ce Ogobia, akwai mana.
Da Allah ku ƙara tafa mu. Obiya ba a nan Otuoke take ba ko?
Eh.
Inda Goodluck Jonathan yake.
Yawwa, inda Goodluck yake.
Ko ƙauyukan ma ka sani ne?
A'a, ban taɓa zuwa Bayelsa ba ne.
To, local government ɗin Kaduna fa?
Kaduna 23 ne.
To.
Da Rivers, da Benue, da Kaduna, da Sokoto, duka 23 uku ne. Shi Kaduna daga B ya fara.
Wato pattern ma aka yi musu, wani dabara aka yi, formula aka yi musu.
Ayo, ai duka yawan su daman Kano 44.
Ita ce tafi kowanne yawa.
Yawwa, sai Katsina 34.
To.
Sai Oyo 33.
To.
Sai Akwa Ibom 31.
To.
Sai Osun 30 Kaduna daga B ya fara, daga Birnin Gwari, sai Chikun, Giwa, Igabi, Ikara, Jaba, Jema, sai K9, Kachia, Kaduna North, Kaduna South, Kagarko, Kajuru, Kaura, Kauru, Kubau, Kudan, Lere, Makarfi, Sabon Gari, Sanga, Soba, Zangon Kataf, sai Zaria.
Yanzu gaya mana na Kaduna mu. Da Allah ku tafa mu. To yanzu ba don ba mu da lokaci ba, sai in ce gaya mana na Kano duk 44.
Yo, Kano.
Za ka iya gaya mana ɗan lokaci, ɗan taƙin lokaci?
Yo, duka yo Kano A biyu ne fa, Ajingi, Albasu.
To.
Sai B huɗu, Bebeji, Bichi, Bagwai, Bunkure. Babu sha a Kano. Sai D biyar, Dala, Ɗanbatta, Dawakin Kudu, Dawakin Tofa, Doguwa. Sai F1, Fagge. Sai G bakwai, Gaya, Gwale, Gabasawa, Garun Malam, Gezawa, Garko, Gwarzo. Sai K bakwai, takwas ne, Kano Municipal, Kabo, Kura, Kunchi, Kiru, Kibiya, Kumbotso, Ƙaraye. Sai M3, Madobi, Makoda, Minjibir. Sai N1, Nasarawa. Sai R3, Rano, Rimin Gado, Rogo. Sai S2, Shanono, Sumaila. Sai T5, Takai, Tarauni, Tofa, Tudun Wada, Tsanyawa. Sai U1, Ungogo. Sai W2, Warawa, Wudil, ba ya ba za.
To, da Allah ku tafa. Da Allah, kun gane wata baiwa da Allah ya mishi ko? Formula ya haɗa. Baka ji ya ce ba ya ba za ba? Alphabet yake ɗaukowa. Kowace state ya san yawan wata local government da ta fara da wata alphabet. Kun gane wannan baiwar ko? Ba ƙaramar baiwa ba ce. To wannan ni baiwar da na gani, ni kuma a ta baiwar da Allah ya ko wannan programmer ne. Gaskiya ne? Programmer ne. Kuma a nan za mu ba shi scholarship. In dai za ka zo Kano ka samu gidan zama, za mu koya ma programming a Ingausa, da Hausa kuma za a koya ma.
To, shi kenan.
Kuma Allah ya yarda sai ka yi kuɗi da programming. Sai ka fi Dangote kuɗi in
Ai duka.
Da haka, wato kamar yadda malaman ku suke so su ƙarfafa muku gwiwa, ko a cikin ku za ku ringa ganin wa'inda ana yin wani karatu, ko ba su karanta littafin ba, sai ka ga su ne a gaba. Wannan baiwa ce. Kowa akwai irin baiwar da Allah ya mishi. Kar ka sake ka tsufa ba a gano baiwarka ba. Eh, I'm sorry, in ka bari sai da ka tsufa aka gano baiwarka, ba lallai ne amfani ta yadda ta dace ba. Yanzu malam bai gama tsufa ba, sai da na san ya ɗan fi ni a shekaru ko? Shekara ka nawa?
33.
33 ko? To, ɗan 92 ne ko? To gaskiya har yanzu da sauran yarintar shi. Zai iya programming sosai, kuma zai iya kuɗi a programming, insha Allah, musamman in ya mayar da kai ƙwarai da gaske. Don haka ku kuma izinar da za ku ɗauka shine, kar ku bari ku kuma sai kun kai shekarunsa kafin a gano naku baiwar. Kowa fa da baiwar da Allah ya mishi. Ka je gida ka tambaya, iyaye ne suka fi kowa sanin baiwar da Allah ya maka. Eh, ka lallaɓa baba da mama, ko da hajiya da alhaji, ko da iya, a lallaɓa su a gano baiwar da aka gano kana da ita tun kafin kai wayo. In ba su gano ba, a tambayi su Malam Umais da sauran malaman ku. Malama, kuma kun san baiwar yaron nan. Abin da ake yi ake cin galaba a karatu na zamani shine duk wanda aka gano baiwarsa, to a ɗora shi akan wannan gwadaban tun yana yaro. Wanda aka gano ƙere-ƙere ya iya, a sa shi a irin wannan abubuwan da ake yi na arts and design. Wanda aka gano ya iya lissafi, you understand, a sa shi a harkar engineering. Wanda aka gano yana da wannan baiwar Ta patterns da lissafin ma, kamar yadda Malam Usama yake da ita ko, a kawo shi programming. Wanda aka gano yana da baiwar abin da ya shafi iya magana da surutu irin nawa, a kai shi gurin 'yan jarida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga Ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan Almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
Computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.